Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa, a lokacin da ainihin shi mai gabatarwa, wato Galadima, yake gabatarwa, ya ce na yanke wata tafiya domin wannan taro. A gaskiya, fi sabilillahi, wannan magana da ka faɗa gaskiya ne, domin na samu wannan invitation ranar Alhamis. Ranar da na shigo aka bani wannan invitation, ban san da wannan taro ba. To kuma na yi tafiya zuwa Haɗeja saboda akwai wata gayyata da Sarkin Haɗeja ya mun. Na tafi jewar hakan na Haɗeja. To amma saboda wannan mahimmancin wannan taro ba a gama ba, na nemi alfarma a wajen shi akan ya banni na dawo domin wannan taro. Kuma wallahi ba wai don abin da zan zo in bayar a ganna nan na taho ba. Wannan faɗakarwa da ake yi take taimakonmu a rayuwarmu, wallahi ita ce ta sani kwaɗayin barin wannan taro don na taho. Saboda me? Saboda idan ina daga can ma akwai wakilai da zan iya cewa a je a yi kaza kuma za a yi. To amma abin da wakili ya ji ba dole bane, ba lalle bane kai ka ji shi, gwara kai ka zo da kanka ka ji. To gashi inda sa'i ya fito ya mana wa'azi, muka ji shi a jikinmu, wanda ni in nan tani ne, wallahi ban ki daga nan har zuwa isha malam ya ci gaba da wannan wa'azi ba. Jama'a, ni abin da zan faɗa, malam ya yi magana akan dukiya. Gaskiya babu wani wanda ya zo duniya da dukiya, kuma wallahi ba wani dabara da za ka yi akan dukiya domin dukiya ta zauna a hannunka, sai Allah ya zauna maka da ita. Kuma duk yanda ka kai ga san ka zama da wani ya zama wani ta hanyar dukiya, in Allah bai yadda ba, wallahi ba zai zama ba. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yadda da Allah, kuma kowane ne yake tare da kai, ka kasance ka miƙa al'amuranka tsakaninka da shi da Allah. In ɗa kake da shi, in mata kake da shi, in wa kake da shi, in ƙanwa kake da ita, in mata kake da ita, in amini kake da shi, wallahi baka isa ka mishi arziki ba sai abin da Allah ya yi. Abin da ya sa nake faɗan wannan, a kowa ya sani ɗana ya rasu, Muhammadu Kamaluddini, wanda a Sheikh Sa'id Hassan shi ya mishi sallah, wanda yake yanzu yana da ainihin wata 3 a yau da kwana 22 da rasuwa. A akarama kallawa, abin da ya sa na faɗi haka shine, wallahi kar mutum ya ce wai a'a, ni ba zan yi aikin Allah ba, ina ɓoye dukiya ina tara wa ɗana ko ina tara wa ‘'ya'yana. To wallahi wannan dukiya sai Allah ya yarda su ci. In Allah bai yarda ba, wallahi tallahi sai ka gama tara duk su tafi su bakka, kai ma kuma ka tafi ka batta. Daga ƙarshe sai ka ga wanda ma bai san menene yake ake magana akan dukiya ba, sai ka ga Allah shi ya bawa. Saboda me? Haka Allah ya tsara. A karama kallawa, abin da yasa nake faɗan haka, wallahi tun Kamalu, a karama kallawa, tun Kamalu yana bai fi shekara 4 ko 5 ba, Allah ya sani, ga su Alhaji Mubarak, ga 'ya'yana duk sun sani, na fara mishi ajiyar kuɗi. Allah ya san wannan. Bai kai shekara 5 ba nake ajiye kuɗi, nake cewa wannan sai ranar da Allah ya sa Kamalu ya gama university, Kamalu ya yi aure, Kamalu ya sai mota, aka ba shi mota, to wannan kuɗi ya isa na bawa Kamalu, insha Allah shi ma ya je nemi nashi. To Allah ya yadda Kamalu ya gama primary, ya gama secondary, sai da Kamalu ya shiga university, wanda Kamalu yana 300 level a cikin University of Jos. To gashi Kamalu saura shekara ɗaya ya gama university, sai Allah ya ce to dabarar ka ba haka bane, mu ne za mu yi abin da muka ga dama akan Kamal.
To sai gashi kawai muna zaune sai aka ce to aka mun waya a lokacin muna shirye-shiryen tafiya election na Ondo State, sai aka ce mun to fa Ubangiji ya yi ikonsa. Na ce me ke faruwa? Aka ce to Allah ya karɓi Kamalu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Allah ya ji kan Kamalu. Saboda haka kafin na taho, iyayena da 'yan uwa da komai da su shek, kafin na zo sai dai kabarin shi na je na yi mishi addu'a. Gawar shi ma Allah bai dangane ba. To ina faɗa wa jama'a, wallahi duk wanda yake da abu, wallahi tallahi baka da wani dabara akan shi sai inda Allah ya yi. Saboda haka duk wanda Allah ya horewa, wallahi ka manta da abun duniya, ka manta da wani matsayi na rayuwa, wallahi ka tuna makomaka ga Allah. In ka tuna makomaka ga Allah, to wallahi Allah ba zai taɓa barinka haka ba. Saboda haka za ka iya sa gaba, ina son kaza, ina son kaza, kana yin abun don wannan, to kawai a ƙarshe sai kawai Ubangiji bai kai ka wannan matsayin ba, sai ka koma ga Allah. To ka gaya mun kuma kayi abu ba don Allah ba kuma ka tafi gare shi, to me za ka tarar? To amma in kayi don Allah, to shikenan. Wa man kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratu lid-dunya yuhsibuha aw imra'atuha fa hijratu ila ma hajara. Allahu akbar. Saboda haka ina kira ga dukkan wanda yake wajen nan, in aka ce yau aikin Allah ne, to ka cire komai a zuciyarka, kawo Allah kawai. Wallahi ka yi don Allah, ka fita nema ka gani. Za ka shiga inda baka san kowa ba, ba uwa, ba uwa, ba uba, ba wa, ba ƙani, daga kai sai Allah. Wannan in gawarka ce ba, wallahi tallahi ka rasa, aka rasa ka, wallahi gawarka ma wallahi ba za a ganta ba. Idan na tashi, duk da cewa ni matsayina ɗan sanda ne, amma ina harka na kasuwanci, wallahi akwai lokacin da zan yi tafiya zuwa Port Harcourt daga Abuja. Jirgina da aka bani lokacin da zan shiga lokaci ya wuce. Wallahi sai da na fara bacci cikin dare aka ce mu je mu fara boarding mu tafi. A wannan lokacin da aka tashi da daddare, ba abun kawai da nake tunawa sai Allah. Nake cewa to yanzu gashi mun tashi za mu tafi nema, amma yanzu inda jirgin nan Allah zai yi a ce yau ya yi ikonsa mun mutu, wallahi wani ma gawar shi a cikinmu ba za a gani ba. To saboda menene ba za ka yi abu don Allah ba? To ya jama'atul musulmi, kuma taimako ba sai kana da kuɗi ba, ba sai kana da motoci ba, ba sai kana da gidaje ba. Wallahi da wa'annan albarka da Allah ya maka, kowace ce a jikinka, wallahi za ka taimaka wa addinin Allah da ita. Yanzu dai ga malam ya zo ya ja mana Alƙur'ani. Ai malam ba kuɗi ya zo ya bayar ba, amma yanzu wannan Alƙur'ani da ya zo ya ja, wallahi daga jin wannan aya da ya ja, ita kanta ta shige ka, wallahi ta isa. In ma kana yin wani abu na kuskure, daga wannan aya idan ka fita ka ce kai, inda na ji karatun Alƙur'anin nan ya kamata in canja. To in ka canja, malam bai taimaka da Alƙur'ani da Allah ya bashi ba. To saboda haka haka ne. Saboda haka Allah ya taimake mu, mu ci gaba da taimakawa. Bayan hakan na daɗa neman afuwa ga jama'a. Kun ga 'yan sanda sun shigo da bindigogi a cikin masallaci. To ba wani abu ba ne, kun san aikinmu duk inda ake, inda rayuka suke da dukiyoyi, muna so mu ga an yi tsaro a kai. To saboda haka ne ni kowanne lokaci ina tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Plateau, ba ma na jihar Plateau ba, duk inda na shiga ina tare da kowanne kwamishina na kowanne jiha. Nakan iya waya in ce na shigo, akwai abubuwa da za a yi, saboda haka a taimaka da tsaro, saboda akwai bayin Allah a wajen da dukiyoyinsu. To wayannan da kuka ga sun zo, kwamishinan 'yan sanda ne na jihar Plateau ya turo su akan su zo su ba da tsaro a wannan wuri da muke har Allah ya sa mu tashi.
Bayan haka, a lokacin da na kira Alhaji daga Amfer, sai na tuna lokacin da nake karatu a Amfer. Haka dai aka Alhaji. Saboda haka a duk lokacin da muka tashi ba mu da iyaye da ya huce su Alhaji sai su. In contractor ya ɗan yi lattin kawo abinci na makaranta, tun da yake ɗalibai ne a boarding, to mu fa ba mu da inda za mu fuskanta sai inda za a ɗan ba mu abin da za mu ɗan taɓa mu sha. To Alhaji yana ɗaya daga cikin wanda muke matsawa domin a ba mu mu abin nan. Saboda haka Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Mun gode, Alhaji. A wannan tsayawa da na yi a takaitaccen lokaci da na samu wannan invitation, na da a wannan guda biyu da zan yi addu'a Allah. Na farko, a madadina na taimaka da kuɗi naira miliyan 2 ga wannan. Na biyu kuma, a madadin ɗana Muhammad Kamaluddini, wanda Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya, a zan yi mushi sadakatu jariya da naira miliyan 1, wanda yake in an kammala miliyan 3 kenan. Na fata don Allah dukkan waɗanda za su biyo baya su zo su yi wannan launching, abinda Allah ya hore maka, dukkanmu muna yi don Allah ne. Duk abin da ka bayar bai yi yawa ba, duk abin da ka bayar bai yi kaɗan ba. Karkace na zo na ba da miliyan 3 don Allah. Idan kana da miliyan 25, in Allah ya sa ko miliyan 50, don Allah ka zo ka bayar, saboda za ka yi ba don ni ba, don Allah za ka yi. Haka idan kana da naira 10, karkace an ba da miliyan 3 ba zan fita ba. Don Allah, in naira 5 ce kake da shi, ka bayar don girman Allah. Saboda haka ba zan ɓata wannan lokaci ba, na yin fata ga dukkan waɗanda suka zo wannan waje, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. In an tashi komawa gida, Allah ya kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhaji Abubakar Shu'aib, Sadiq Plaza. Allah ya ji kan Alhaji Shu'aibu mai tumatir. Allah ya ji kan Alhaji Shu'aibu, Allah
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ainihi ka daɗa taɓo ni, ka taɓo hajiya, ka taɓo Alhaji, Allah ya gafarta musu. A madadin sadakatu jariya na mahaifiyata da mahaifina, na ƙara naira miliyan 1, total of 4 miliyan naira akan wannan ainihin launching da ake yi.
Amin. Abubakar ne zai wakilce shi.